Sannan na ƙara jan hankalinmu akan waɗannan bayan Allah wanda Ubangiji da kansu subhanahu wata'ala shi ya faɗi wannan sufofi nasu, mu kiyayi masu zagin su, mu kiyaye su. Akwai zahira ta shigo wannan zamani, wannan ƙasar tamu, wanda da ko a mafarki aka yi aka ce wani zai zagi sai na Abubakar radiyallahu, ba wanda zai taɓa yadda. Amma sai a zagi sai na Abubakar radiyallahu anhu, a zagi na Aisha radiyallahu anha, a zagi sai na Umar radiyallahu anhu, duk a bisa a zage a ce sai wa'yansu kaɗan aka yadda da su a cikin sabon annaba su. Wannan mugun abu ne. Idan mutum ya ɗauki wannan ko yake zama da mai wannan, to Allah zai yanke alaƙarsa da annabi alaihi salam, zai yanke alaƙarsa da shi kansa Ubangiji subhanahu wata'ala. Saboda haka bi iya ƙoƙarinmu mu nisanci wannan. Sannan 'ya'ya da ƙanne bai ƙoƙarin tsora sa kan tarbiyya, musamman idan za a koya wa 'ya'yan musulmi alƙur'ani, za a koya 'ya'yan musulmi fiƙihu, to a yi ƙoƙari a koyar da su irin gudunmawar da sahabban annabi suka ba wa musulunci. In ba a ba su wannan ba, ran da wani ya cusa musu dafi ya aibata wannan sabai suka yi da karatun ƙur'anin da suka yi da fiƙihun gaba ɗaya zai tashi a tutar babu, ba za su je wa Allah da komai ba a lahira. So da haka dole ne mu yi ƙoƙari mu kula da wannan, mu kiyaye. Sannan yin maulidi na annabi alaihi salatu wassalamu da faɗin sufofinsa alaihi da faɗan hadisansa alaihi salamu da irin ƙoƙarin da aka yi da gudunmawa wadda sabon annabi alaihi salamu suka yi wajen riƙe ƙur'ani. Ko a yi lokaci ƙur'ani ya sauka, wani layin sai sun ƙoƙari annabi alaihi ya shifta sai sun rubuta. Idan a halin tafiya ake babu tawada, so sahabi yana iya ɗaukan dutse ya fasa jikinsa, jinin ya zo a dinga ɗosana ana rubuta ayar a jikin fata ko a jikin kofato ko a jikin allon kafaɗa ko a jikin kofatan dabino. Idan babu wannan ma jikinsa yadda ka san shashawa haka zai zana ayar kafin aje da za a rubuta. Haka suka dinga irin wannan don su riƙe amana ta wannan littafi har zuwa yau ta zo gare mu. To wanda zai zo ya ce waɗannan mutane ba mutane ba ne, ba mutumin arziki ba ne. Dole ne mu kiyaye irin waɗannan abubuwan, mai gode musu, mai musu addu'a, Allah ya saka musu da alheri. Sannan kiyaye maganganun Annabi alaihi salamu da suka yi ba abin da ya kubuce, shi ma haka. Irin wannan tarurrukan yana zama magani da rigakafi na bala'o'i. Akwai bala'in da ya taso daga ƙasar Pakistan shekaru, ya dinga bi ya dinga bi ya shiga Misira har ya zo nan. Shine wanda za su ce ba ruwansu da komai sai ƙur'ani, ƙur'aniyun. Shi ma haɗari ne wannan. Amma irin wannan tarurrukan su ne suke wa mutane rigakafi. Za a san cewa ba za a iya rayuwa babu ƙur'ani, babu hadisin Annabi alaihi salam ba, ba za a iya rayuwa ba fiqihu ba. In an zo abin ba zai yiwu ba.
Dan fama ba su saba gudun arna ba. Ba su saba gudun arna ba, kai sahabu bara dan fama ba su saba gudun arna ba. Sahabu bara dan fama ba su saba gudun arna ba. Su ne na Ahmad dan Abdullah ba su saba gudun arna ba. Su ne na Ahmad dan Abdullah ba su saba gudun arna ba. Sahabu bara dan fama ba su saba gudun arna ba. Ga sayyada Ali baradan duniya, gagarau ko a filin daga, a Haibara a tutar Ali, karab kakab akai wa arna. Sahabu baradan fama ba su saba gudun arna ba. Kai cikin sahaban manzona ga sayyidina Usmanu, yakan ɗauki nauyin abinci da raƙuma dawakan yaƙi, ya ci da masu yaƙar arna, ya sha da masu yaƙar arna. Mun gaishe ka Zinnuraini, ka haska dinu da hidimarka, ka haska kamu dan matsayinka. Sahabu bara dan fama ba su saba gudun arna ba. Kai maci gari Umar gar na kaki, maci gari Umar gar na kaki. Arna suka faɗa.
Mu miƙa wuya ga Umar. Ran karan Badar ko faru sun zama sharar kasuwa, wali da karansu da Umar, kakat kakat Umar ya kashe shi. Babu bara dan fama, ba su saba gudun arnan. Manzanmu mai dubin nasara, ɗan Hashim mai dubin daraja, duka inda ya sa gaba, Muhammadu kakan Hassan, kai Abubakari na dama, mai rabo da yawa na Muhammadu, kai adda muhibbar ɗaha na Aisha, abun ga nufin Allah ne, mahasada ku ji tsoro na yi fa. Tutar ɗaha ka riƙe inda dukkan nufasa ya an je. Abubakar Saddiƙu, kai sahaba suna ban girma, sahaba bara dan fama, ba su saba gudun.